Kuma abin da su mutane ba sa ganewa, ai shi Annabi Adam baƙi ne, Hawwa'u fara. To me hasara dan ka zama kamar babanka ko ka zama kamar uwarka?
Shi dai bleaching ma'anarsa shine canja kalar fatar mutum ta hanyoyi kala-kala wanda ba a yadda da su a likitance ba. Misali, wasu suna amfani da mayuka da ba su da amfani, waɗanda ba ma amfaninsu ne canja kalar ba. Wasu za ka ga ana ce da side effect, saboda kowane magani ka san akwai ɓangaren amfaninsa, akwai ɓangaren rashin amfaninsa. To rashin amfanin nasu ne yake jawo canja kalar fata, su kuma sai su yi amfani da wannan su dinga shafawa jikinsu domin su canja kalar fatarsu.
Shi bleaching ba haramun ba ne, sai dai idan har zai cutar da fata ko zai cutar da lafiya, to a nan ya zama haram. Koyaushe mace in za ta yi bleaching ko namiji zai bleaching, to kamata ya yi ya je ya tambayi likita ya nuna masa irin man da zai amfani da shi ko kuma sabulun da zai amfani da shi. In likita ya ce ba komai, to shi kenan.
Wasu za ka ga magunguna ne na sha barkatai da za su saya a kan kansu su yi ta sha saboda kalar fatarsu ta canza. Wasu kuma har ya kai matsayin yin allurai, allurai ma har na jijiya, saboda kawai mutum ya canja kalar fatarsa.
Abin da ake magana a bleaching shine yin sa shi ba laifi ba ne, amma abin da yake haifarwa na sa kyansa ko na ɓata fata ko na ɓata halitta, shi wannan mutum ya jefa kansa a wannan, ko ya zama haram ko ya zama makaruhi.
Maza su ma za su iya yi kenan?
Namiji zai iya bleaching, mace za ta iya bleaching. Kawai sai dai su koma su nemi shawarar likita na fata da zai tabbatar musu da wanda ya dace da wanda bai dace ba.
A gaskiya harkar bleaching tana da illa sosai, saboda illarta bata tsaya akan fata ba kawai zalla, ta taɓa ragowar sassa na jiki. Kaɗan daga cikin waɗannan illoli shine idan muka duba ita kanta fatar, idan aka daɗe ana mata amfani da waɗannan mayuka ko allurai na bleaching, na farko kaurin fatar yana raguwa. Misali, kana da shimfiɗa guda biyar a jikin fatarka. Lokacin da kake ta amfani da waɗannan mayuka, kana cire shimfiɗu wajen guda uku zuwa huɗu, sai ya zamana ya barka da shimfiɗa ƙulli ɗaya. Kaga abin da yake da kaurin fata biyar, kauri hawa biyar, ka rage shi ya koma kauri ɗaya, ai an samu matsala a nan gurin. Zaka ga har jijiyoyin jininka kana iya ganowa ta ƙasan fatarka, sabida ka daɗe kana amfani da wannan mayuka da ba su dace ba. Abu na biyu, ita kanta fatar zaka ga ba canja kalar ne kawai da farko, da farko za ta ɗan fara canja kalar watakila yadda kake so, kaga ka ɗan fara hasken kana jin daɗi, amma duk inda aka juri aka ci gaba sai kaga shi kanshi hasken ba abin da kake buƙata ɗin kake so ba, ya ma tashi ya koma wata kalar, kaga mutum har kore kore yake yi, can ja, can baƙi, can kore. So banda wannan akwai ƙuraje da yawa da suke fitowa wanda da mun ga mutum mun san yayi bleaching, yayi bleaching. Daga ganin wannan ƙuraje, in za ka yi ta mana rantsuwa ka ce baka yi ba, mu mun riga mun san ka yi. Sannan banda wannan akwai jijiyoyin jini a cikin fata ƙanana da suke ɗaukan wannan mayuka. So idan suka bi jini za su iya zuwa ko'ina a ɓangaren jikin mutum. Misali, inda mutane suka fi yin bleaching fuska, to jijiyoyin suna kusa da ido. So sai ka ga mutum ya kai dududu baka fi shekara 20 da ba 30, sai a dinga ce maka kana da glaucoma, kana da hawan jini na ido. Me ya jawo shi? Wannan bleaching da ka daɗe kana yi. Sannan wannan jijiyoyin jini za su tafi su je su kai wa'annan magunguna har ƙodarka. So kana nan zaune sai ƙoda ta buga, sai a fara neman dalili, kai ba hawan jini ba, kai ba suga ba, kai ba wani ƙwaƙwaran dalili ba. Ashe wannan mayuka na bleaching da kai ta amfani da su, su ne har suka zarce suka je suka lalata maka ƙoda. So sassa jiki da yawa suna ɓaci a garin wannan al'ada ta bleaching da mutane suka ɗauka. Yana da illoli da yawa. Shi kanshi fatar yana hana shi warkewa idan an ji ciwo. Za ka ga a maimakon ka yanke an ma ɗinki ko ka yanke ciwo ya warke daidai, sai ka ga ana ta samun matsala har gu ya zo ya dare gaba ɗaya a rasa yadda za a yi da wurin. To yawanci dai kamar yadda na gaya maka, ita fatan nan amfaninta ma a jikinmu yana da dama. Kaga na farko tana kare mana hasken rana, saboda Ubangiji ya yo mu a nan Ɓangare na duniya wanda muna da zafin rana, muna da rays mu UVB da UVA duka. So fatan mu, wannan ɗan duhun da aka sa mana, ana ce mishi melanin, da aka sa mana a cikin fata yana kare mu daga wannan zafin rana. So by the time kuma da ka zo ka yi bleaching, ka cire wannan abu, kariya kenan da Ubangiji ya baka. Yawwa, so gaba ɗaya kaga ka tashi wannan aikin ma daga jikinka. So nan da nan wanda yake bleaching, yanda kansa za ta yi wuyar ta kama ka kai da baka yi bleaching ba, shi nan da nan ne za ta kama shi. Sannan ka lalata fatan yadda duk wani abu da yake shigowa daga waje ya shiga cikin jikinka yanzu da sauƙi zai iya faɗawa ya shiga, babu barrier kenan, ka lalata ta. Sannan yana fatan mu tana amfani wajen exchanging ruwa da iska, kamar a ce su gumi da kake yi, duk abu ne mai amfani a fatarka. So by the time da ka lalata ta, ka lalata wannan mechanism din. Kuma a cikin fata akwai wasu glands da suke fitar da odor, za a ce kamar wari haka dai, ba a ce wari ba dai zo, amma dai so ka zo ka lalata waɗannan, so lalata su zai altering irin warin da za su dinga fitarwa. Baya ga nan, shi kanshi mayukan da ake bleaching din da su, akwai wanda yake kunshe da wani abu muke cewa hydroquinone. Shi duk inda yake ma, akwai wanda suke cewa wai karnin albasa, warin albasa yake or something like that. So duk inda yake, inda ka shafa shi, mutum ya matso kusa da kai sai ya ji shi, ballantana ka daɗe kana amfani da abu.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai ku.